Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy 'yar ƙarya kashi na huɗu, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, da fatan Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da isowarsa ya fara dube-dube, ganin bai san motar da ta shiga ba ya sa shi ya ciro wayar shi a cikin aljihu. Lambar ta ya danna, yana cikin kira ne ya hango ta cikin wata mota da ke kusa da shi. Lokaci ɗaya idanuwan ruwan idonsu suka haɗe. Sakowa ta yi daga cikin motar, jiki a sanye ta zo kusa da shi, kana ta ce, "Barka da zuwa yau," ya ce mata a taƙaice. Bayan shirin da yawan zo tsakaninsu, Khalil ne ya katse musu shirin ta hanyar riƙo hannunta. Jin wani yanayi a tare da su yasa kowannensu idanunsu suka karuwa alamar hawaye. Ƙoƙarin janye hannunta ya yi daga na Khalil, shi kuwa kamar jira yake yi wasu hawaye masu zafi suka zubo daga kuncinsa. Ba za ta iya jure ganin kukansa ba ya sa ta juya baya. Ji ta yi ina ma a ce mijinta ne da ta nuna mai soyayya mara misaltuwa. Ganin tsayuwa tana neman gagararsu ne ya sa Khalil ya juyo da ita. Tana fuskantar shi, ganin idanun shi sun koma launin ja ya sa ta ce mai, "Kaga mota ta cika ne ake jira, zan tafi, sai mun sake haɗuwa." A sanye ya ce, "Nancy, me na yi miki har za ki guje ni, gashi kin ɗauki ƙatuwar jaka?" Murmushin yaƙi ta yi kana ta ce, "Soyayyarka tana cikin zuciyata, kar ka damu, ba zan daɗe ba insha Allah." Murfin motar ya buɗe kana ya ɗibo wasu ledoji manya guda biyu ya miƙo wa Nancy. Cikin farin ciki ta karɓa tana yi mai godiya. Sabuwar waya ya miƙa mata. Zaro ido ta tana cewa, "To wannan ta nuna in yaya da ita?" Ransha ba ce ce, "Oho, ni dai na siyo kuma dole ki yi amfani da ita." Cikin zuciyarta ta fara tunanin menene using kamar yadda ya faɗa. Ganin kar samu matsala ya sa ta ce, "Wato na gode, Allah ya ƙara buɗi, amin," ya ce, kana ya ce, "Please kar ki daɗe." Ba ta iya sake kallon shi ba ta shige mota. Khalil sai da ya ga tashin su sannan ya shiga motar shi, jiki a sanyaye. Tana cikin mota ya kira ta ya kai su 10 duk saboda ya ji muryarta. Bayan ta sauka ne ta tari mai a daidaita sahu ya kai ta unguwarsu. Bayan ya faɗa mata kuɗin tawo suka wuce. Suna cikin tafiya ne wani yaro mai suna Ahmad, lokacin tana ƙauye, shine abokin wasanta. Yana ganin ta ya fara cewa, "Oyoyo, Duduwa ta dawo." Rinsa idanunta ta yi kana ta fara cewa, "Wallahi da na sani da ban dawo wannan ƙauyen ba, kowa ya hau sa maka ido." A haka dai ta ƙarasa zuwa gida. Da shigarta suka yi ido huɗu da Umma, wani farin ciki ne ya ziyarci Nancy. Da gudu ta rungume Umma tana cewa, "Wayoyin Umma na." Ƙarasawa ɗaki suka yi, daga nan suka shiga hirar yaushe gamo. Nancy take cewa, "Umma, ni kam ina Dillaliya ne?" Nisawa Umma ta ce, "Allah ya yi wa Dillaliya rasuwa." Cikin yanayin kiɗima Duduwa ta ce, "Yaushe kenan, Umma?" Bayan Umma ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Bayan kun dawo babu jimawa ta fara ciwo, sai dai ta ce min za ki kasance cikin kwanciyar hankali a gidan da kike." Duduwa ta yi kuka sosai, Umma ba ta yi yunƙurin hana ta kukan ba, sai dai ta yi mai isar ta kana ta yi shiru. Bayan sun yi sallah ne ta ci farfesun da Umma ta yi mata, ta ɗauko kayan tsarabar da ta zo da su, atamfofi ne guda biyar da kuma takalma biyu da hijabi. Umma ta yi murna sosai har da hawaye. Kayan da Khalil ya siya mata ta ɗauko don bata san meye a ciki ba. Madara ce ta gwangwani guda biyu manya, sai Milo da kuma biskit da bota babban roba. Ɗaya ledar kuma kayan make-up ne da su English wears, riga da siket dogo har ƙasa, sai riguna masu tsada, sai kuma atamfa guda biyu. Mika Umma ta yi, Umma na ganin haka ta ce, "Waye ya baki waɗannan?"
Ta ja dogon numfashi ne ta ce, "Wani ɗan wahala ne wallahi." Zaro ido Umma ta yi kana ta ce, "Kul Doduwa, kan sake jin kin ce wani ɗan wahala." Zumburo baki ta yi alamar shagwaba ta ce, "Umma, wallahi shi yasa ba na son dawowa ƙauyen nan saboda wannan sunan." Baki a sake Umma ta ce, "Au za ki canja suna ne?" Gyada kai ta yi ta ce, "Na riga na sauya, daga yanzu sunana Nancy." Salati Umma ta fara ta ce, "Zuwa barikin abin ya koyar da ke kenan. Sawa kanki sunan arna ko?" Dariya ta yi mai sauti kana ta miƙe bata ba wa Umma amsa ba. Washe gari Umma ta tashi domin ɗora ɗumaman tuwon jiya. Nancy na fitowa ta ce, "Gaskiya Umma, wannan tuwon a kai shi gidansu Delo." Umma bata kula ta ba, sai ma ƙara haɗa wuta da take. Ganin haka ya sa Nancy ficewa, sai da ta fita ta tuna da cewar ta bar wayarta a gida. Kin komawa ta yi saboda yunwa take ji, tana son zuwa siyo risho ne. Ahmad ne ya shigo yana sanye da wata koɗaɗɗiyar riga. Umma na ganin shi zuwa ɗauko wayar ƙasar sibin duka duka yayi, da ƙyar suka yi sa'a suka danna bayan wayar tana ringing. Jin wata murya ya sa Ahmad cewa, "Hello, ni ne Ahmadu ɗan uwan Duduwa." Zaro ido Khalil ya yi kana ya ce, "Ban gane ba, waye Duduwa?" Ahmad ne ya ce, "Mai salular nan mana." Khalil ne ya kashe wayar shi kana ya fara tunanin ko dai Nancy ta yarda wayar ta ne, yana ta zancen zuci. Da shigowar ta ta hango Umma da Ahmad, ba kuma waya a hannun Ahmad. Zarar ido ta yi ta fara ruwan masifa. Zuwa ɗakin girkin su ta yi ta ajiye rishin kana ta fito ta ci gaba da masifa. Ita dai Umma bata ce komai ba. Shi kuwa Ahmadu ficewa yayi yana tunanin kar ya ci na jaki. Duba wayar ta ta yi ganin sunan Khalil ya sa ta zaro ido ta fara salati tana sharce gumin da ya fara tsinke mata a kan fuska. Tana ciki ne ƙara duba wayar shi ne yasa sai ga kiran ya shigo. Sauke goron numfashi ta yi kana ta amsa wayar. Daga can ɓangaren nashi ya ce, "Assalamu alaikum." Jin shiru ya sa shi maimaita sallamar, sai ya saita murya ta yi kana ta ce, "Khalil, ya kake?" Wani farin ciki ya ji da ma ya yi missing ɗin muryarta. Bai ce mata wani ya amsa kiran shi ba, haka ita ma bata fara yi mai maganar ba. Bayan sun gama wayar ne Umma ta ce, "Shi ɗin wannan daga ina kika samo shi?" Cewa ta yi, "Umma, ni wallahi yunwa nake ji, ki bari idan na ci abinci zan yi miki bayani." Ba don Umma ta so hakan ba ta ƙyale ta. Bayan Duduwa ta gama girkin ne ta ci ta ƙoshi, Umma ta kuma tambayar ta akan wannan saurayin wato Khalil. Ajiye wayar da ke hannunta ta yi kana ta fara ba wa Umma labarin abin da ya faru tsakaninsu tun farkon haɗuwarsu, sai dai bata ba Umma labarin rasuwar Hajiya ba da kuma ɗumbin kuɗin da aka bata har komawarta gidan haya duk bata faɗa wa Umma ba. Hakika Umma ta yaba da Khalil sosai, sai dai tana tunanin ya za a yi Khalil ya so 'yar talakawa bayan shi ɗan ɗan masali ne. Nancy ce kwance akan cinyar a katifar Umma tana kallo a wayarta. Jin karan message ya sa ta kashe kallon ta duba saƙonni. Ganin wasu mahaukatan kuɗi da Khalil ya turo mata ya sa ta zare ido. 50,000 ne. Dama kuma ya karɓi account number. Wani tsalle ta buga kana ta ce, "Kai Khalil, dole in aure ka ko don wannan barin kuɗin da kake min. Amma yanzu wasan ya fara, dole in samu mafita cikin kwana ɗaya." Yau satin Nancy ɗaya a ƙauyensu. Bayan ta yi wanka ta haɗa musu abinci ta zo kusa da Umma ta zauna. Ganin haka Umma ta ce, "To yau kuma ni kike jin nauyin gayawa damuwar taki?" Bayan ta kakalo hawayen ƙarya ta ce, "Umma, dama," cikin ƙosawa Umma ta ce, "Dama mi?" Nancy ce ta ce, "Dama Umma, so nake yi mu tafi tare." Zaro ido Umma ta yi kana ta ce, "Me yasa kike son kirkiro abin da ba zai yiwu ba?" Ƙara share hawaye ta yi ta kuma cewa, "Wallahi Umma, har dai baki so mun tafi ba, to ni ma ba zan koma ba." Jikin Umma ne sanyi, tana tunanin to idan ta bi Doduwa ita wajen wa za ta zauna? Kamar Nancy ta san tunanin Umma.
Matsowa ta yi ta kama hannun Umma, kana ta ce, "In dai wajen zama ne Umma, baki da matsala." Jikin Umma babu kwari gaba ɗaya ta ga mai mata faɗa, amma duk da haka sai da Duduwa ta sa ta amince. Ai kuwa Nancy na jin haka ta rungume Umma tana murna, miƙewa ta yi ta fice zuwa ɗakin ta tana waƙar ta jirgin so zai tashi, waƙar Umar yan ta dinga jigar rawa. Tsagaita rawar ta yi, kana ta fara magana tana cewa, "Ai tunda Umma ta ce za ta birni an gama, saboda auren Khalil babu fashi. Mutum iyayen Khalil suka san ni yar talakawa ce, to na shiga uku. Amma yanzu tunda Umma ta amince ba matsala, zan san yadda zan yi tunda ina da kuɗi kuma zan dinga tatso Khalil." Tana cikin maganar ne ta ji Umma na kwala mata kira. Ficewa ta yi a guje ta je kiran Umma. Umma ce ta dubi Nancy ta ce, "Ki faɗa min gaskiya, menene dalilin ki na son biki?" Zaro ido Nancy ta yi a zuciyarta tana cewa, "Ai na ɗauka mun wuce wajen." Umma ce ta katse mata tunani da sabuwar tambayar ta kuma jefa mata. Ganin ba ta da mafi yawan amsa ya sa ta fara kuka tana ba wa Umma haƙuri akan abubuwan da suka faru ba ta faɗa mata ba. Ta ba ta labarin mutuwar Hajiya da kuma kuɗin da Hajiya ta ce a bata da kuma alkhairin da Khalil da momin shi suka mata. Salati Umma ta ce, "To yanzu a ina kike zaune?" Nancy ce ta ce, "Gidan haya na kama, shine na ga zai fi kyau mu koma tare." Umma ta na'am da shawarar Nancy, don haka suka fara haɗa kaya don barin garin. Washe gari Nancy ta kwashi kayan da ta siyo wa Umma da kuma wanda momin Khalil ta bata ta kai wajen ɗinki. Kayan kala bakwai ne, ta ce a yi wa ummanta ɗinkin zamani. Nancy ce zaune tana tunanin yanzu ta gama da fannin Umma, saura na Khalil, saboda idan har ta dawo to zai zo gaida mamanta, don haka dole ta nemi mafita. Lambar mutumin da ya bata hayar gidan ne da take ciki, ringin ɗaya ne ya ɗauka bayan ta buga. Daga can ɓangaren ya ce, "Da wani ke magana?" Nancy ce ta ce, "Ni ce wacce take haya a gidan Nancy." Washe baki ya yi kane ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Eh, lafiya." Can kuma ta nisa ta ce, "Dama so nake yi ka samo min gida mai kyau, tsararre mai tiles." Washe baki ya yi kane ya ce, "Akwai gidaje, akwai, kinga ina da wani a Wuse 2, shi price ɗinsa 500,000 ne. Akwai wani a AYA, shi kuma price ɗinsa 300,000. Sannan akwai wani a Wuse 2, shi kuma price ɗinsa 250,000." Tunanin ragowar kuɗinta ta yi, yanzu sauran 400,000, ce mai ta yi, "Ina son na Wuse 2 ɗin, amma ka san ban fi wata 2 a gidanka ba, za ka bani ragowar kuɗin?" Mutumin ya ce, "Karki damu, shi na Wuse 2 ɗin sai ki bada 200,000, in ya so sai in cika da ragowar kuɗinki." Godiya ta mai suka yi sallama. Washe gari Nancy ta karɓo kayan Umma wurin ɗinki. Umma ta yi farin ciki sosai a kuma sanya mata albarka. Nancy ta hana Umma ɗaukar kayan ta saboda ba ta son Umma ta sa Khalil ya gano ta. Wasu sababbin hijab guda uku ta ba wa Umma sun gama haɗa kayan da za su buƙata saboda washe gari za su koma Abuja. Misalin ƙarfe 8 su Umma sun gama shiri. Nancy ce ta ce wa Umma, "Jiya kin ce za ki shiga makota ku yi sallama." Jikin Umma sanye ta ce, "Eh wallahi, bari na zo in shiga tun da kin ce ƙarfe 9 za mu tafi." Miƙewa Umma ta yi kana ta janyo sabon hijab ɗin da Nancy ta bata ta sanya a cikinta, kana ta fice zuwa gidan da ke maƙwabtaka da nasu. Da sallama ta shiga gidan matar gidan mai suna Inna ta ce, "Lafiya uwar Duduwa na ganki da sanyin safiyar nan?" Umma ce ta nemi kujerar da ta gani a gefenta ta zauna. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Wallahi za mu ce Abuja ne." Cikin tuhuma Inna ta ce, "Za ki je wajen su Ili kenan?" "Eh," Umma ta ce a taƙaice saboda ba ta son kowa ya san abin da suka shirya ita da Nancy. Saboda idan har mutane suka san ga dalilin tafiyarsu to lallai babu makawa sai ya zamo gutsuri-tsoma, shi yasa ta amsa wa Inna tambayarta. Bayan ta fito daga gidan Inna ba Ba gida ta koma ba, suka fito domin tafiya tashar mota. Da zuwan su suka yi sa'ar samun motar Abuja. Nancy ce ta biya kuɗin motar. Suna cikin tafiya ne sai ga kiran Khalil. Nan cikin farin ciki don su ta ɗauka tana cewa, "Albishirinka." Cikin kaguwa Khalil ya ce, "Goro." Sai da ta ɗau lokaci sannan ta ce, "Ina hanya insha Allah." Wani tsalle ya buga kane ya ce, "Yau akwai surprise mai girma, amma burina ganki kin iso lafiya." Sallama suka yi da Khalil. Juyawar da za ta yi ta ga umman nata sharar bacci kawai take. Ta ce, "Tab, umma bacci tun yanzu?" Game ta fara a wayarta, ba ta yi nisa ba sai ga kiran Khalil ya kuma shigowa. Ɗagawa ta yi tana cewa, "Mun kusa fa, big boy." Wata ruwar dariya ya sa, sai kuma Nancy ta fara zargin ko ta yi turancin da ba daidai ba ne ya sa yake dariya. Kawar da tunanin ta yi kana ta ce, "Me ka tanadar min idan na iso?" Kamar jira yake ya ce, "Kyakkyawa, kina isowa zan zo da gudu na rungume ki." Rufe ido ta yi, can kuma ta fara tunanin menene hugging kamar yadda ya faɗa. Tunawa ta yi ai tana jin wannan kalmar a wajen su Anti Humaira suna cewa runguma. Khalil jin ta yi shiru ya katse shirin da cewa, "Yanzu dai na bar komai sai kin zo." To kawai ta ce, don wannan kalmar na da ɗan girma a wajenta. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce.